An ɗaura auren Sadiya Haruna da angonta, wato Girema, wanda jim kaɗan bayan ɗaura aure ta yi wa kanta addu'ar fatan zaman lafiya da kuma fatan juriya, ta kuma yi wa kanta addu'a tare da fatan Allah ya bata ikon yi masa biyayya.
Amin, amin.
Allah ya bani ikon yi maka biyayya.
Amin, amin.
Allah ya bani ikon barin barci nan da nake in dinga maka breakfast. An daura, baka kira ni an cika ce an daura ba. Me yasa? Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin, amin.
Allah ya sa mutuwa ce za ta raba.
Amin, amin, amin,
Allah ya bani ikon yi maka biyayya.
Amin, amin.
Allah ya bani ikon barin barci nan da nake in dinga maka breakfast da safe.
Amin, amin. Allah Ubangiji ya kawo 'yan BBC huɗu.
I love you so much.
Kafin dai zuwa wannan gabar, an sha hotuna da aka ɗaɗɗauka tare da angon nata, wato ango da amarya kenan, kamar yadda kuke gani cikin shiga mabambanta da suka samu hotuna da bidiyo wanda aka ɗauke su, inda kuma daga bisani al'adar bikin gargajiya, musamman ma ta mutanen Maiduguri, ta biyo baya. Kamar yadda kuke gani, aka yi shiga ta mutanen Maiduguri tare da gudanar da biki cikin farin ciki da ƙawaye da kuma 'yan uwa da abokan arziki.
Masu ƙarya
Ci ƙaryar ku.
Mata da miji sai da Allah.
Cika raba auren soyayya.
Ga Fatima ga Zahra jini jaka da aure alkhairin Allah.
Naku ne, zamanin naku ne.
Ango amarya sun da shalele, muna ta murna tun da an yi ɗaurin aure.
Ango, zamanin ku ne yanzu, an ɗaura aure lokacin ku ne yanzu. Rana ta ango, amarya sun bi shalele.
Amarya Sadiya Haruna kenan cikin shigar Kanuri wurin ɗaurin aurenta a wannan rana ta Juma'a. Inda kamar yadda kuke gani ta shiga cif da cif tare da ƙawayenta irin ta 'ya'yan Kanurai, wato mutanen Maiduguri kenan, yayin gudanar da wannan biki nata. Inda baya ga wannan ne kuma aka gudanar da wani wasa shi ma na al'ada tsakanin ango da amarya, wanda suka zolayi junansu cikin kalamai mabambanta na ban dariya wanda aka saba yi tsakanin ango da amarya yayin biki.
Baby, ina so mu yi rama, bacci nake ji.
To jama'a, ku tafa mata. Ta yi quoting ɗinsa, "Baby, ina so mu yi hira amma barci nake ji." Ango, Sayyada Sadiya, your wife, once said? To jama'a, ku tafa. Amarya, ango once said?
Baby, ba na son rashin kunya fa.
To, ango, Sayyada Sadiya, your wife, once said?
Kai baka gane ni bace, ni ce Sayyada Sadiya Haruna.
To, for the last time, ku tafa musu, ku tafa musu. Amarya, ango once said?
Baby, me kika iya girkawa ne in ba shinkafa da taliya ba?
Ango, amarya once said? Ango, amarya once said?
I don't catch my
To, wannan episode 1 ne, idan mun haɗu a dinner gobe, we will go to another version of it. DJ, sa musu kiɗa, sa musu music.
An dai sha mabambantan shagali a yayin gudanar da wannan ɗaurin aure a wannan rana ta Juma'a, wato 5 ga watan 7 na shekarar 2024, wanda Sadiya Haruna ta angwance da mijinta da ake kira da Baba Gana Girema, kamar yadda idon ku yake gane muku. Wannan dai ba shi ne karan farko da Sadiya Haruna ta angwance da mabambantan mazaje ba, bana dai ba shi ne aurenta na ɗaya ba, shi ne na biyu, kuma ba shi ne na uku ba. Tare da mabambantan mutane, wanda kuma daga bisani Allah yake ƙaddara rabuwa a tsakaninsu. Sai dai kamar yadda kuka ji ta yi wannan addu'a, wanda yanzu haka al'umma ke ci gaba da cece kuce tare da bayyana mabambantan ra'ayoyinsu, musamman ma akan shi mijin da ta aura da ake ta tunanin shekarunsa da kuma ake masa kallon matashi. Ake ta canki-canki mabambanta a kansa, inda wasu kuma a hannu guda ke ci gaba da taya su fatan alkhairi da addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya. Sai dai ko ku me za ku iya cewa kan batun auren na Sayyada Sadiya da ta angwance a wannan rana? Musamman ma addu'ar da ta yi wa kanta da ta roki Ubangiji ya ba ta ikon yi wa mijin nata biyayya. Kuma kuna da ikon bayyana ra'ayinku a comment section. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.